To a yanzu haka dai 'yan siyasa na ci gaba da mai da yawu kan irin abubuwan da ke faruwa, musamman dai tsakanin jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar APC. A ranar Laraban da ta gabata an ga gwamnan jihar Ekiti Ayo Fayose na zargin 'yan sanda da cewa sun watsa masa haƙi mai sa kwalla, yayin da kuma sun tabi abin da shafi magana wuyansa. Amma an ji jam'iyyar APC a ranar Alhamis ɗin nan na cewa wannan shine wasan kwaikwayo na shekara, domin Ayo Fayose ba gaskiya bace kan waɗannan abubuwan da yake faɗa. Irin abubuwan ma da ya sa a wuya ba haka ake sa su ba, kamata a ce ya tafi asibiti domin likitoci suna masa yadda ake yi. A don haka wannan yana neman ƙagawa kawai rundunar 'yan sanda wani abu ne kawai daban. Ita kuwa jam'iyyar PDP, musamman dai ɓangaren kwamitin gudanarwarta, sun tunkari majalisar dokoki ta ƙasa ne, inda suka nuna rashin amincewarsu kan irin abin da aka yi wa Fayose a ranar Alhamis ɗin nan. Sun ce wannan ya saɓa wa demokuraɗiyya. To ko yaya 'yan Najeriya ke kallon waɗannan batutuwan? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. A can majalisar dokokin ta ƙasa, ɓangaren majalisar wakilai tarayya, an ce an rabu gida biyu kan dokan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake da ikon zartawa da ake kira executive order, yayin da ya sanya haka a karo na shidda, duk da yake an ce a karo na biyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana yi ba tare da an samu wani rikici ba. To ko a wannan karan mai ya jawo rabuwar 'yan majalisar dokokin ta ƙasa, musamman dai a majalisar wakilai? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shi na 119 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Aliyu Goratu ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da tsarin jirgin ƙasa mai sauƙi na fasinjar zai riƙa zirga-zirga a cikin birnin tarayya Abuja. An dai shafe tsawon shekaru 11 ana gudanar da wannan gagarumin aiki, amma sai a zamanin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari aka ƙarasa shi. Hukumomi a Najeriya sun ce jirgin mai tsawon sama da kilomita 45 shine irin sa na farko a yammacin Afirka. Jirgin ƙasan zai riƙa zirga-zirga ne a cikin birnin Abuja har zuwa filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe. Majalisar Wakilai ta buƙaci hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa INEC ta yi gyara a jadawalin zaɓen shekara ta 2019 saboda a ba 'yan majalisar damar zuwa Saudiya domin sauke farali. Wannan buƙata kuwa ta biyo bayan wani kuduri da ɗan majalisa Abdullahi Balarabe Salame daga jihar Sokoto ya gabatar a gaban majalisar. Yayin da yake gudanar da kudurinsa, Salami ya ce a jadawalin hukumar zaɓe za a gudanar da zaɓen fidda gwani kwanaki 2 kafin Arafar da za a fara a ranar Litinin 20 ga watan Agusta na shekara ta 2018 a kuma kammala a ranar 21. Ya ce majalisar ta fahimci cewa a jadawalin zaɓen za a fara gudanar da zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya a ranar 18 ga watan Agusta na shekara ta 2018. Salami ya ce halartar Arafar yana ɗaya daga cikin shika-shikan aikin hajji, don haka rashin halartar tsayuwar Arafar zai kawo na ƙasa ga aikin hajjin maniyyata. Shugaban sabuwar APC Buba Galadima ya rubuta wa hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa INEC doguwar wasiƙar da ya nemi a haramta shugabancin su Adams Oshiomhole. Wasiƙar dai tana ɗauke da hujjojin da hasalallin 'yan APC suka ba hukumar zaɓe tare da jera mata sunayen shugabannin baki ɗaya da suka nemi a haramta cancantar su. Kaɗan daga cikin dalilan da suka ba da kuwa sun haɗa da hujjojin cewa zaɓen da aka gudanar na shugabannin mazaɓu a ranar 2 ga watan Mayu cike yake da danniya da murɗiya da kuma rashin adalci. Haka kuma zaɓen shugabannin jam'iyyar na ƙananan hukumomi da aka gudanar a ranar 5 ga watan Mayu an yi shi ne cikin rikici da tauye wasu da dama haƙƙi har ya haifar da kashe-kashe da ƙone-ƙone. Buba Galadima ya ce zaɓen shugabannin jihohi na ranar 5 ga watan Mayu ya ƙara haifar da rashin haɗin kai a cikin jam'iyyar, bugu da ƙari kuma a wasu jihohin ko zaɓen ma ba a yi ba. Rundunar 'yan sanda ta jihar Ekiti ta musanta zargin da ke cewa ta mamaye gidan gwamnatin jihar tare da cin zarafin gwamna Ayodele Fayose. Yayin da jam'iyyar PDP ke cewa ba za ta lamunci cin zarafin Fayose ba, jam'iyyar APC ta ce ba aƙidar shugaba Muhammadu Buhari ba ce ta ci ma wani zarafi domin a ci zaɓe. Jam'iyyar PDP ta nuna damuwa da yadda ta ce 'yan sanda sun ci zarafin gwamnan jihar Ekiti Ayodele Fayose gabanin zaɓen gwamnan jihar da za a yi a ranar Asabar mai zuwa. An dai nuna hoton Fayose kamar yana kuka saboda ya shaƙi barkonon tsohuwa na 'yan sanda, inda ya nuna an yi masa rauni a wuya, lamarin da ya sa PDP ta ce san ba za ta lamunta ba. Sakataren jam'iyyar PDP Sanata Umar Tsauri ya ce idan har 'yan sanda za su zagaye gidan gwamnan da ke kan mulki har su kai ga yi masa duka, to tamkar dimokuraɗiyya a Najeriya ta zo ƙarshe kenan. Shugaban jam'iyyar PDP na arewa maso yammacin Najeriya Ibrahim Kazaure ya ce jam'iyyar suke da rinjaye a jihar Ekiti, kuma ƙwace mata zaɓe a jihar Ekiti zai zama tushen rikici a Najeriya. Jam'iyyar APC ta ce za ta cire duk 'yan jam'iyyar PDP masu riƙe da mukamai a ma'aikatan gwamnatin tarayya. Ta ce za a tabbatar da ganin babu wani ɗan adawa da zai yi aiki a ma'aikatar gwamnati saboda ba manufarsa ɗaya ba. Shugaban jam'iyyar APC Adams Oshiomhole ya bayyana haka yayin da yake rantsar da sababbin shugabannin jam'iyyar a sakatariyar su dake Abuja. Oshiomhole ya jaddada cewa jam'iyyar APC a shirye take ta tattauna.
Na da 'ya'yanta na gaskiya masu ganin cewa ana cin zarafin su, amma ya ce ba za su bari wasu 'yan ciranin su mamaye jam'iyyar su ba. Wasu 'yan jam'iyyar PDP sun mamaye majalisar tarayya domin zanga-zangar nuna rashin amincewa da abin da 'yan sanda suka yi wa magoya bayan su a jihar Ekiti. Shugaban jam'iyyar Uche Secondus ne da kansa ya jagoranci zanga-zangar, sai dai jami'an tsaro ba su bar su sun shiga cikin harabar majalisar ba. Secondus ya ce sun je ne domin su miƙa kokensu ga majalisa cewa ba su yarda da abin da aka yi wa magoya bayan su a jihar Ekiti ba. Ya ce abin da 'yan sanda suka yi wa gwamnan jihar Ekiti Ayodele Fayose ba shi da bambanci da juyin mulki a zamanin mulkin siyasa. Uche Secondus ya ci gaba da cewa duniya ta cika da mamakin yadda aka wulaƙanta gwamnan PDP da magoya bayansa ana kwana 3 kafin zaɓe. Ya ce an hana al'ummar Ekiti fitowa su yi walwala a jajibirin ranar zaɓe saboda an mamaye jihar da jami'an tsaron gwamnati da ke son tilas sai ta ƙwace jihar daga hannun jam'iyyar PDP.
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. A ranar Alhamis ɗin nan, kwamitin gudanarwa na jam'iyyar PDP ya tunkari majalisar dokoki ta ƙasa, wato ɓangaren majalisar ta da kuma majalisar wakilai, inda suka nuna damuwarsu tare da yin zanga-zangar lumana kan yadda aka yi wa gwamnan jihar Ekiti Ayo Fayose. Idan za a iya tunawa, gwamnan jihar Ekiti Ayo Fayose ya faɗa wa duniya cewa rundunar 'yan sandan Najeriya ta ɗauki wani mataki a kansa, musamman dai na sa wannan hayaki mai sa kwalla, wanda da ƙarshe an ga Ayo Fayose ɗin yana zubar da hawaye a wancan lokaci ɗin. Duk da yake jam'iyyar APC a ɓangare guda ta ce wannan shine wasan kwaikwayo na shekara wanda ya kamata a bashi kyauta, domin waɗannan ya nuna cewa shi gwamnan jihar Ekitin ɗan wasan kwaikwayo ne. A don haka kamata ya ce abubuwan da ya sa a wuya na tabbatar da cewa an shafi wuyansa kan irin abubuwan da 'yan sandan suka yi masa, kamata ya ce likitoci ne suka sa wannan ba shi ba. Sun ce akwai buƙatar a dubi irin waɗannan batutuwa, musamman a matsayinsa na shi gwamna. Bai kamata ya ɗauka irin waɗannan abubuwan da sako-sako ba. Kamata ya dukkanin abin da za yi a tabbatar da cewa an yi wa demokradiyya da ya kamata. Kwamitin gudanarwar sun isa majalisar dokokin ta ƙasa ne domin nuna damuwarsu da kuma kira wa gwamnati da tabbatar da cewa an ɗauki demokradiyya yadda ya kamata, ba a ci mutuncin shi gwamna Ayo Fayose ba. An ji mai magana da yawun ita jam'iyyar APC Bolaji Abdullahi na cewa dukkanin abubuwan da suka faru ga shi Ayo Fayose wani abu ne kawai da yake so ya kulla wa ita rundunar 'yan sandan Najeriya, amma ba abin da ya faru. Ita ma ɓangaren rundunar 'yan sandan a ranar Laraba nan ta fitar da sanarwa ƙarƙashin mataimakin Speta Janar na 'yan sandan Najeriya Habila, inda ya ce wuri ɗaya ne kawai suka tsare domin tabbatar da cewa ba a bi wajen ba. Kuma yanzu haka an riga an sa doka, dukkanin jam'iyyun siyasa da za su yi wata zanga-zanga ko za su yi wata gangami a jihar Ekitin sai sun tabbatar da cewa sun nemi izini daga hannun rundunar 'yan sandan kafin daga bisani a ba su dama. To ko yaya 'yan Najeriya ke kallon wannan dambaruwa kafin gudanar da zaɓen jihar Ekitin wanda ake sa ran yi a ranar Asabar ɗin nan mai zuwa? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da jirgin saman nan mai gudu na cikin babban birnin tarayya Abuja a ranar Alhamis ɗin nan. An ga shugaban ƙasan a cikin wannan jirgi da aka ce za a rage yawan zirga-zirgar mutane, musamman dai akan tituna, domin amfani da irin waɗannan jiragen masu gudu kuma wanda suka tabbatar da cewa suna bin ƙarƙashin ƙasa ne domin yin aikin yadda ya kamata da kuma ɗaukar jama'a kowane ɓangare, musamman dai a babban birnin tarayya Abuja. Kana daga bisani su karaɗe zuwa sauran ƙasashen duniya, musamman kamar da ake yi a waɗansu ƙasashen duniya. A Najeriya ma jihohi da dama ka iya yin wannan domin tabbatar da cewa an sake sha'anin sufuri da kuma bin yadda zamani ke tafiya a halin yanzu. To koyaushe ne mafarkin 'yan Najeriya ka iya cika akan wannan batu? Shine abin da 'yan Najeriya kan jira su gani. Wani masanin tattalin arziki a Najeriya, Muhammad Sunusi Dahiru Kayarda, ya ce iya cewa tattalin arzikin Najeriya a halin yanzu ya fara farfadowa, ganin yadda ake samun yawaitar musamman dai masu zuba jari da kuma irin abubuwan da ke tafiya a halin yanzu, musamman dai kan sha'anin kasuffan kuɗi da ake ta yi a kowace shekara da kuma irin yadda ake zuba kuɗi a ɓangaren. Sai dai ya ce akwai abubuwan da ya kamata a ƙara ɗauran matsayi a kai.
Gani na an samu ci gaba saboda gwamnatin da ke ci yanzu ta yi ƙoƙari ta nuna ma mutane cewa sai ka yi wa kanka ka samu arziki. Shi yasa aka daina shigo da shinkafa, aka bunƙasa noman shinkafa. In ka tafi yanzu Kebbi, Katsina da sauran wuraren da Abakaliki da wajejen Niger, za ka ga manoman shinkafa da manoman masara mutane ne wanda yake suna cikin murna, cikin arziki da wadata.
Kai masani ne kan harkokin tattalin arzikin ƙasa. Wasu har zuwa yanzu suna adawa da hana shigo da shinkafan nan, suna ganin cewa kamar an toshe wasu hanyoyin cin abincinsu ne. Kana ganin menene hikiman rufe boda nan da aka yi domin hana shigo da shinkafa, mu dogara da abin da Allah ya ba mu?
Ah, to ai dama an ce kaza wai tana taka ɗanta ba don ba ta son shi ba ne, sai don ta koya mai hankali. Ƙasashe da yawa irin su Thailand ɗin nan, su China, Da muke shigo da shinkafa, ainihin ƙasan da muke da shi ya fi nasu kyau, ya fi yawa, ya fi ni'ima, muna da ruwa, muna da ko'ina. So menene zai sa sai mun jira wa'annan mutanen sun noma su kawo mana? Mu kulle boda mana. Ko China sai da suka kulle boda suka bunƙasa tattalin arzikin ƙasansu, suka ciyar da kansu, sannan arzikinsu ya bunƙasa.
Na ga kuɗaɗe da aka anso na da ake zargin cewa tsohuwar gwamnati, wato lokacin Abacha, aka barbaɗa aka wuce da su ƙasashen ƙetare. Yanzu haka gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a yayin da labarai suke zuwa cewa an dawo da wa Najeriya wa'annan kuɗaɗen gabaki ɗaya, kuma ita gwamnatin ta ce za ta raba wa talakawa waɗanda suke fama da talauci naira 5,000 wa'annan kuɗaɗen. Wasu suna ganin cewa ba wai a raba wa mutane wa'annan kuɗaɗen ba, ya kamata masana'antunmu da suka durƙushe su ya kamata a ce an tada su domin al'umma su dogara da kawunan su, kamar yadda kai ma ka faɗi a baya. Shin kana ganin raba kuɗin nan shine alfanu ko dai a'a tada masana'antun namu da suka durƙushe?
Eh to, tada masana'antu shine alfanu. To amma kuma yanzu masana'antunmu wannan kuɗi ba zai iya tayar da su ba. Amma ni a ra'ayi na shine a dubi masu sana'a, a ba su jari, waɗanda suke a shirye suke su aiki, sai a bunƙasa wannan sana'o'in nasu. Saboda haka small scale industry shine kawai abin da zai fitar da mu daga cikin halin da muke ciki.
Yanzu duk yawan kuɗaɗen nan da ake cewa an sata lokacin Abacha ba za su isa a tada masana'antun da suka durƙushe ba?
A kuɗi yana da yawa ne idan ka kalle shi a dunkule, amma an ka raba ga jama'an ƙasa za ka ga cewa ba kuɗi ba ne.
To menene hikimar raba wa talakawa kuɗaɗe ne wai a matsayin ku na masana kan harkokin tattalin arzikin ƙasa, menene hikimar yin haka?
Eh to, wannan ina ganin wani siyasa ne ake so a yi domin a rufe ma mutane baki, saboda yanayin irin al'adunmu na cewa sai mutum ya sa a baka sannan zai san ana yi da shi. Dan ka san Hausawa suna cewa wai kare an ce ana biki a gidansu ya ce ya gani a ƙasa. To shi yasa za a dan samu wani percentage dan a raba ma mutane dan su san cewa eh, lalle da gaske ne an karɓo kuɗi. Amma kuɗi yana yin amfani ne sai ka yi amfani da shi don neman arziki da wadata.
Muhammad Sunusi Dahiru Kayar da kenan, wani masanin tattalin arziki, ke fashin baki kan abubuwan da suka shafi maganar tattalin arziki a Najeriya da irin tagomashin da yake ganin an samu a halin yanzu. Akan batun da ya shafi kidayar jama'a da kuma yawan jama'a a duniya, wanda a yanzu haka aka ce akalla mutane a duniya sun kai biliyan 7 da miliyan 500. Ana sa ran kuma nan da a shekara ta 2050 Najeriya za ta iya zama ƙasa ta uku a duniya wajen yawan jama'a. Za ta kera sauran ƙasashen da ake ganin cewa a halin yanzu suna gabanta. Akan haka ne muka tuntuɓi wani masani kuma tsohon ɗan jarida, Muhammad Garba, domin ya ƙara haske kan muhimmancin ƙidaya da kuma yawan jama'a a ƙasashen duniya, musamman dai ƙasashen Afirka.
Mun haɗu da sauran al'umman duniya don saboda mu al'ummanmu ko kuma ɗan adam ya san muhimman abubuwan da ya kamata ya sa ido. Ɗaya daga cikinsu shine wannan rana na maganan cewa mu sa ido akan ainihin yawan mutane, yaya yanayinsu yake, yaya za a samar musu ainihin abubuwan rayuwa, kada a tauye musu haƙoƙi, musamman na yanzu wanda aka yi game da ainihin family planning ne. Ita uwa ai dole ta huta. Ni na san a baya za ka samu waɗanda suke sa'o'inmu da gidajenmu, za ka ga yayanka ya girme ka da shekaru 3 ne, wanda yake bayan ka shi kuma ka girme shi da shekaru 3, kaga an ba da tazara. Ashe tun can kenan akwai tazara. To yanzu sai abubuwa ya zama na cewa duk duniya ana son a jawo hankalin kowa a san muhimmancin wannan abun a rubuce. To ina jin dalilan da yasa kenan ake tunatar da mutane su sani yana da muhimmanci, domin uwa ta huta, ɗa shi ma ya samu lokacin da zai sha nono isasshe ya girma. In ba a yi haka ba, ba a ba da tazara ba, to akwai matsala. Duk da dai akwai matsaloli ta ɓangaren addini, wasu suna da aƙidu ko kuma da istihadi na cewa ai hakan kaman kana neman ka nuna cewa za ka iya hana Allah ya halicci mutum kenan ko kada ya halitta. To wannan dai ina ganin abu ne da za mu bar wa malamai.
Na'am. Tun shekara ta 2006 a Najeriya aka yi ƙidaya. Zuwa yanzu a iya cewa kenan har zuwa yanzu 'yan Najeriya ba san yawan adadin ba mu san yawan ba a san yawan adadin 'yan Najeriya ba, sakamakon an ɗauki lokaci mai tsayi ba a yi ƙidayan nan ba.
Abin da mafi yawan mutane ba su sani ba shine akwai ƙididdiga da ake yi, ana dubawa yaya yawan mutane bayan census ɗin da aka yi a baya. Sai aka lura, misali, yawan mutane da ake haifa bayan census ɗin da aka yi a baya kamar 2% growth kenan kowace shekara. To.
Kaga shikenan, sai a yi ta kiyastawa kafin census ɗin da za a yi a gaba. To sai a kai ga wannan cewa ga yawan mutane. To ta nan muke ganin su masana ta wannan ɓangaren suke yi. To kaji yadda ake samun wannan yawan mutane da ake cewa an kai.
Wannan ƙidaya, menene alfanun su ne ga ƙasa?
To har yanzu mutane, tunda har ana wannan tambayan, alfanin shi da don saboda a tsara yadda za a yi ma mutane abin da ya kamata. Misali, a ce yanzu idan mutanen da kuke da su yara ne ko matasa ne, kaga kenan za a karkata ta kawo kayayyakin da ko a tanadar da kayayyakin da matasa za su yi amfani da shi. Sannan a yi tunanin yaya za a tanadar musu aikin yi. In tsofi ne suka fi yawa a wannan ɓangaren, kaga kenan ana buƙatar mai asibitoci da za su kula da su. Kar ka manta cewa idan ka tsufa ka bar aiki, akwai fensho. Pension nan daga kuɗin ma'aikatan da suke aiki majiya ƙarfi za a biya ka. To kaga idan ba a san yawan mutane yadda za a inganta don saboda su yi aikin da za a samu abin da za a ba ma 'yan fensho ba, ya zai yi? To akwai abubuwa da dama, ɗaya daga cikin su kenan.
Malam Muhammad Garba kenan, wani tsohon ɗan jarida kuma ya fashin baki kan al'amuran da kaje ka da ke karin haske kan batun yawan jama'a a duniya da kuma irin abubuwan da ya kamata a ce an yi, musamman dai a Najeriya, domin tallafar su da kuma irin abin da za a ci gajiya a kai. Akan waccan rabuwa da aka yi tsakanin 'yan majalisar dokoki ta ƙasa, musamman dai ɓangaren majalisar wakilai da kuma ɓangaren majalisar dattawa, mun tuntuɓi wakilinmu na zauren majalisar wakilai, Mustapha Haruna Malumfashi, domin ya labarta mana akan waccan doka ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wacce ake kira a turanci executive order, wanda aka ce a yanzu haka kansu ya rabu. Suna kallon cewa a saɓule shugaban ƙasa Muhammadu Buhari damar da yake da ita, yayin da suke kallon cewa ai kundin tsarin mulki bai amince akan hakan ba. Mustapha Haruna Malumfashi, gare ka.
Batun executive order da ake magana wani abu ne wanda kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba shi dama idan ya ga da yiwuwa zai aiwatar da wasu abubuwa wanda za su ba mu ƙasa ci gaba. To na dai jiya majalisar wakilai an yi zama, kuma zaman da majalisar wakilai ta yi ya nuna cewar akwai alamar rarrabuwar kai, ko kuma akwai alamar, kamar yadda ka faɗa masu sauraro, akwai masu son kwashe shugaban ƙasa ƙafafu dangane da wannan ita doka da shugaban ƙasa yake so ya aiwatar, musamman sai da kaddarorin da aka kama ga wasu 'yan waɗanda ake tunanin cewar sun samu waɗannan kaddarori ba a bisa ƙa'ida ba, sun wawari dukiyar ƙasa. To don haka ba shugaba Buhari aiko majalisa cewar yana son majalisa ta sani yana buƙatar zai aiwatar da irin wannan, maimakon a ta riƙa ɗaukar dogon lokaci ko kuma a riƙa sa ma irin waɗannan mutane lokaci su kawo kaza su kawo, na ƙarshe ma zai zama babu wannan dukiya, ba za su bayar ba. Kuma alhali dukiya ce ta 'yan Najeriya suka wawura, ba aiki suka yi ba, a satar dukiyar Najeriya suka yi. Wannan kenan. Sannan a majalisance shugaba Buhari ya kawo wannan doka kamar so guda biyar, suke ko shida, amma guda biyar da shugaba Buhari ke kawo, abin da muka lura shi mu 'yan jarida, duk da ya kawo wannan doka za su yi sami shi murna, su kuma tashi su yi ƙarin bayani, su jingina wa shugaban ƙasa. To abin mamaki da 'yan Najeriya za su ji, me ya kawo wannan turka-turka ko kuma me ya kawo batun jiwa ma shugaban ƙasa baya dangane da wannan doka da ta faru a jiya? Wannan ƙasar masa saba kamar yadda su masana ta fuskar siyasa da harkar demokaradiyya a Najeriya suke gani. Na farko, akwai wanda a majalisar nan suna ƙarƙashin wasu iyayen gidansu, kuma wannan doka da shugaba ke so aiwatar za ta taɓa iyayen gidansu. Na biyu, akwai wasu daga cikin 'yan majalisun waɗanda wannan harkar dokar da ake so a aiwatar za ta taɓa. Don haka shi ne suka ɗauki wannan mataki na juyawa shugaban ƙasa baya kada abin ya tabbata. Amma 'yan Najeriya su sani, ko majalisa ta amince ko ba ta amince ba, doka ta ba shi dama idan ya tabbatar da zai yi wannan executive order din, ma'ana doka ta musamman, zai tabbatar kuma abin da yake so ya yi din zai yi. Majalisa ba ta isa taka mai birki ba, majalisa ba ta isa hana ba, sai dai ta yi wannan zama jiya a matsayin shawara kuma ta ƙara fito da kanta ga 'yan Najeriya da nuna masu cewar wannan abin da shugaban ƙasa yake so ya yi, ko kuma nuna 'yan Najeriya har sun fara samun takon saka da shugaban Muhammadu Buhari, musamman waɗanda ake kira 'yan RADC a cikin majalisa. Su ne suka fi gaba-gaba da zaƙewa, wato da tada jijiyoyi akan cewa shugaban ƙasa ba zai yi wannan ba yake so ya yi ba.
To yanzu haka kenan wannan an riga an kafa kwamiti da zai dubi yiwuwar ko sabulewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari riga akan a tabbatar da cewa waccan ƙarfin dokar da ta bashi An cire masa wannan ƙarfin dokar.
To ai a majalisar ba su da ko da za su yi wannan, sai dai shawara, ma'ana abin da ake ce ma motion. To motion ne suka gabatar a jiya, wanda kusan a iya cewa shi ya mamaye kusan zaman majalisar ta jiya, tunda an yi musayar yawu ko kuma an yi musayar ra'ayi tsakanin masu goyon bayan da shugaba Buhari ya yi wannan doka da kuma waɗanda ba sa goyon baya. Wanda a ƙarshe shawara ce dai kawai suka zarta a majalisance cewa suna shawartar, domin shi motion kaga ba bill ba ne, ba doka ba, wadda ba za ta iya tabbatar da cewa dole shi shugaba Muhammadu Buhari ya janye waccan buƙata tashi ba, ta sanya waccan doka ta anshe dukiyoyin waɗanda ake zargi ko waɗanda aka tabbatar cewar dukiyoyin al'ummar Najeriya suka tara, wanda za ka tada mutum ɗaya na da gida sama da 30 ko 50 ko 60, wanda za ka tada gidajen nan musamman a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja ba kowa ciki, daga ƙadangaru sai aljanu ko kuma mahaukata ko kuma miyagun mutane suna amfani da irin wannan gidaje domin cutar da al'umma.
Wakilinmu kenan na zauren majalisar wakilai ta tarayya, Mustapha Haruna Malumfashi, ke labarta mana irin muhawarar da aka yi da kuma damar da aka yi tsakanin waɗanda suke goyon bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma da suke goyon bayan majalisa kan waccan doka da ake kira executive order karo na shidda, wadda aka ce ba a samu irin waɗannan a baya ba lokacin da aka yi irin waɗannan dokokin har guda biyar. Me yasa sai a yanzu? Abdullahi Aliyu Galadanci daga jihar Kano ya ce akwai batun da ya shafi tafiyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ya ce su suna nan a kai 100% domin irin abubuwan da suka fara gani a ƙasa da kuma tabbatar da cewa an samu harkokin tsaro, tattalin arziki a Najeriya. Kuma ba a taɓa yin shugaban ƙasa irin wannan ba wanda ya tsaya kai da fata na tabbatar da cewa an ƙwato wa talakawa haƙƙinsu a kowane ɓangare.
Siyasa da yake a Najeriya, kuma kowa ya san yadda siyasa da salon ta yake Najeriya, harka ce kamar yadda 'yan Hausa suke cewa ta buƙata. Kowa buƙatar shi a gabansa. Sannan mai girma Muhammadu Buhari ya taho, an taho da aminci da yadda an ƙudiri a zuci da talaka aiki. Aka zo aka yi abin da aka yi PDP, yan PDP da suka zo yanzu suke cikin APC, su suka ballo, suka tanada, suka taimaka da kuɗinsu da al'ummarsu da jininsu da ɗaukarsu, suka zo suka tashi jam'iyyar APC, aka rarrake PDP. To tafiya ta tafiya, sha'ani ne kuma na rayuwa, sha'ani na buƙata. Siyasar Buhari siyasa ce ta gaskiya, siyasa ce ta mutane, ta talakawa musamman, inda ke ƙara jin faɗa haka. To aka rashin sa'a, su waɗannan 'yan siyasa, manya-manyan 'yan siyasan jigajigan wanda suka yi forming nan ARPC ɗin, su ne siyasa, su ne iyayen siyasa, su suke da kuɗin siyasa, su suke da mutanen siyasa.
Abdullahi Aliyu Galadanci kenan daga jihar Kano da yake ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan irin tafiyar da ake, wanda ya ce shekara ta 2019 ana na tsaye kuma za a ci gaba akan haka. Shi kuwa Yakubu Shehu Haske, sakataren ƙungiyar nan ta matasan Kwankwasiya a jihar Kano, ya ce su dai suna nan a ɓangaren tsohon gwamnan jihar Kano Rabiu Musa Kwankwaso, domin irin tafiyar da ake, su a wannan karan suna buƙatar a samu sauyi, domin shugaban su ne abin da suke buƙata a sama.
Rabiu Musa Kwankwaso mutum ne wanda yake da tsari a harkar demokuraɗiyya, domin duba da dukkanin al'amarinsa da tsarikansa da yake gudanarwa, za ki ga ya bambanta ma kwata-kwata da harkokin siyasar waɗannan mutane. Sabida magana ake ta demokuraɗiyya, magana ake ta yadda za a yi a tafi da harkokin talaka ya ji daɗi, ya samu sauƙin rayuwa, ya samu sauƙin raɗaɗi, ba wai a sa shi a yunwa, a firgita zuciyarsa, a firgita rayuwarsa, a hana shi abinci, a mai da shi bai ma san me yake yi ba. Yanzu idan kika lura, kamar wannan gwamna da muke ta fama da shi, ka zo kana bacci, ka rasa yadda za ka yi aiki, ka ɓamɓara titi can ka lalata, ka kasa gudanarwa, ka ɓamɓara titi can ka lalata, ka kasa gudanarwa. Kai ga kuɗin talaka a hannunka, kai ba kai abin da ya kamata ba. Kana kuma idan ka zo a harkar wannan tafi da tsarin mulki, ya je ya tattaro waɗansu mutane da suke kusa da shi, bai san ba masoyansa ba ne. Ki ce gyara a inda aka zo aka samar gurinka a gyara, aka bambare maka, aka zo aka ce wai za a gyara maka, kuma aka bar ruwa yake gudanawa cikin gidanka. Shi talaka ba magana ake ta ai masa iya bakin ƙoƙari ba, abin da ake buƙata shine talaka ya ji daɗi, ya samu sauƙin rayuwa.
Yakubu Shehu Haske kenan daga jihar Kano, shugaban ƙungiyar nan ta matasan Kwankwasiya a jihar Kano, ke tofa albarkacin bakinsa kan irin abubuwan da ke faruwa, wanda ya ce su dai a wannan mulki suna ganin cewa akwai buƙatar shugaban su Rabiu Musa Kwankwaso ya kasance shine ɗare-ɗare akan wannan, musamman a shekara ta 2019. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shine Turbar Demokradiyya ta hanyar turo sakonninku kan irin abubuwan da ke faruwa a siyasance a garuruwan ku, kana hukumomin ku, jihohin ku da ma ƙasashen ku kai tsaye. Za ku iya turo waɗannan sakonnin ne a shafinmu na Facebook Turbar Demokradiyya. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryenmu da suka gabata a shafin YouTube, suna nan mun jibge muku. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shi na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah sake haɗa mu.